A labarin da za mu fara da shi shine labarin wani faifan audio da wato Aminu J Town akan rigima nan da shi da 'yan Nijar, wato wanda suka samu ta suna Najeriya da Nijar. Wani faifan audio ya fito daga Aminu J Town inda ya ce wani na kusa da shugaban ƙasa ne ya fito ya turo masa audio nan da sahalewar Sani Tchiani. Sannan muna da labari na biyu a cikin wannan odiyon wanda ya ba da saƙon Tchiani ɗin ya faɗi wasu kalamai inda ya ce duk 'yan social media nan da suke taya wato Aminu J Town suke kafa hotonsa ɗan iska ne a wannan faifan odiyon kenan. Sannan 'yan gwagwarmayar CNSP suna ganin to ya ma za a yi a ce an masa haka, ai wannan cin mutunci ne. Duk za mu kawo muku yadda ta kaya a cikin wannan bidiyo. Sannan muna da wato bidiyo mai ɗaukar hankali wanda wato sojojin Benin da kuma Cote d'Ivoire da na Faransa suka haɗe kamar yadda kuke ganin su. To asiri ne dai ya tonu akan wannan maganganun da Tchiani yake faɗa. Sannan muna ɗauke da labarinmu na gaba, wato rasuwar wato jaruma da kuka fi sani wadda ta ɗanyi rashin lafiya waɗanda 'yan Kano suka ƙi su taimaka mata. Za mu gaya muku wani ɓoyen sirri a game da wannan rasuwar. To ga rahoton namu dalla-dalla. A faɗa dai ya ƙare, in ji Aminu J Town, inda ya saki wani bidiyo mai tsawon minti 3, inda a cikin wannan bidiyon akwai wani faifan audio da yake fitowa a cewar Aminu J Town na kusa da wato Tchiani ne ya ce ya yi wa Aminu J Town ɗin magana akan irin abubuwan da suke faruwa na komai ya wuce, a ci gaba da yin dai abubuwa. To lallai inda muka ga Aminu J Town ya fito ya ce to faɗa dai ya ƙare shi tsakaninsa da 'yan social media ɗin wato Nijar ɗin, inda ya ƙara da cewa yanzu faɗa ya ƙare, komai da komai an sulhunta tun da Tchiani ya turo da kansa, ya turo wato baƙo ya zo ya ba shi wato haƙuri akan irin abubuwan da suke faruwa, akan cewa wa'annan yaran da suke bi masa dai abubuwan da ya gashi nan gashi nan dai, inda a wannan faifan audio aka ji yana yin wasu maganganu dai da zai kawo cece kuce a nan gaba. Mun yi bidiyon sa, idan baka kalla ba ka je ka kalla bidiyon nan, yana ƙasan wannan bidiyon shi muka saki a jiya, inda abubuwan da yake tsakanin Aminu J Town da kuma irin waɗannan maganganu da yake faɗa. Wannan tsamari ya jawo ne akan rigimar zuwan Ali Nuhu dai Nijar ɗin, inda wasu maganganu su ɓoyayyu sai yanzu aka fito da su ake sawa a social media ake yin radi. Amma tun ba yanzu aka yi abubuwan nan ba, yanzu ne dai abin ya bazu, kuma yanzu ne ake so za a je wasan sallah wato Nijar ɗin, shine ake harhaɗa mutane. Musa Yara kenan da shi da Roja wanda suke harhaɗa mutane, su ne idan ganin Nijar ɗin, inda ake zuwa a yi wasa a sada zumunta tsakanin Najeriya da Nijar ɗin da kuma sauransu, inda dai aka ɗauki hatsaniya, amma dai yanzu komai ya lafa. A cikin dai wannan faifan odiyon ne dai aka tarar da mai ba da wannan saƙo ya faɗi magana wadda za ta kawo cece kuce a yau ɗin nan, kuma muna nan da ku wannan sai an inda mai faɗar maganar yake ba wa wato Aminu J Town haƙuri akan cewa ya yi haƙuri a daina wannan rigima, inda yake cewa ai wa'annan yaran da suke biye masa 'yan iska ne a cewarsa. Wannan shine kalaman da suka fito daga bakinsa, inda ya ƙara da cewa ai dama ku yaran nan ba a gari suke ba, duk suna wajen gari ne kawai, mu ma dai ba yadda za mu yi da su ne, amma dai 'yan iska ne. Wacce wannan magana za ta jawo cece kuce, dan ma har ta fara jawo cece kuce. Za mu sako muku bidiyon yadda ta ƙaya a ƙarshen bidiyon nan, za ku ji yadda wasu suke mai da radi a wannan faifan odiyon da wato Aminu J Town ya fito da shi ya kuma saki a kan cewa na kusa da Tchiani ne ya yi wannan magana. To inda dai a gefe ɗaya wasu mutanen suke ganin dai Aminu J Town yana so dai a ci gaba da yin rigimar nan ne saboda ya ci gaba da yin trending a social media a wannan satin. Wasu kuma suna gaskata cewa to ai gashi wanda yake yin magana da harshen wato Nijar yake yin magana, inda wasu suke cewa to ai wannan akwai ƙanshin gaskiya a cikinsa. To kai mene sauraro, menene ra'ayinka akan wannan rigima da ake yi tsakanin J Town da kuma wannan faifan audio da ya fito? Rubuta mana a comment section. A labaranmu na gaba, wani faifan wato hoto ne ya fito inda muka ga sojojin Faransa, Benin da Cote d'Ivoire sun haɗe wato a diplomasiya. Kaga kenan sun haɗe yanzu a sojoji ko kuma a harkar tsaro. Kaga wannan ya nuna maka cewa duk ƙasar da aka takala, to ita ɗaya ƙasar tana da ikon ta shigar wa ɗaya ƙasar, inda wannan abu ya jawo cece kuce, ya jawo kuma tashin magana a baya. Idan ba ku manta ba, dama AES ɗin suna zargin wato Benin ɗin da Cote d'Ivoire da haɗewa da kuma manaƙisa wato da ita wato gwamnatin Faransa. To kuma yanzu sai gashi ma an fito fili an yi announcement ɗin cewa ma haɗewar su ta zama. Idan ba za ku manta ba, a wannan tasha mun kawo muku yadda wato Jarmi Abdurrahman Tchiani, ɗaya daga cikin sojoji waɗanda suke shugabancin AES, ya fito ya yi wasu maganganu akan wasu hari da aka kai wato a birnin Niamey da kuma Tawa, duk a filin jirgin ƙasa inda ake harar wato uranium ɗin Nijar ɗin, saboda abubuwa sun faru inda Abdulmi Abdurrahman Tchiani ya ce yanzu uranium na 'yan Nijar ne, idan Faransa tana buƙata sai dai ta zo ta siya. To dama kuma tattalin arzikin Faransan ya yi ƙasa sosai, yanzu suna so duk ta wani yadda za a yi dai su sake dawowa, to wato tattalin arzikin su ya dawo. Amma ba za ku manta ba, mun kawo muku wannan labari, in ba kalla ba ka je ka kalla, yana nan a wannan channel ɗin. To irin abubuwan ne da suke faruwa, wato Darmi Abdulrahman Tchiani ya ce to da sa hannun waɗannan ƙasashe guda uku, inda a lokacin wato shugaban ƙasar Cote d'Ivoire ya fito ya yi magana akan cewa ba sa hannunsa a ciki, inda dai ake ta raɗe raɗin da sa hannunsa da sa hannunsa. To yanzu dai kaga ga abu ya fito ƙarara akan cewa suna aiki ne a tare. Kuma dama Faransa ta sha alwashin cewa ba za ta ƙyala Nijar ɗin ta sakata ta wala ba, tunda dai yanzu an so maganin tattalin arzikin wato Faransan ya ja ƙasa, abinda suke zuwa su haƙa yanzu babu dama abinda za su zo su haƙa su je su yi amfani da shi. Sai labari mai taɓa zuciya da muka same shi, wato Sabuwar Daɗin Kowa, Allah ya ɗauki abarsa, ta riga mu gidan gaskiya, inda cece ku ce ya faru a social media, wannan social media tamu ta gargajiya, inda kowa ya dinga faɗa albarkacin bakinsa. Allah ya ɗauki abarsa, inda idan ba ku manta ba mun kawo muku wannan faifan bidiyo ma a baya, inda muka nuna muku Sabuwar ta fito tana so a taimake ta, inda daga fitar wannan bidiyo 'yan Kannywood, wato 'yan masana'antar ta da take ciki ta Kannywood, although dai ita a Kannywood ɗin take, amma yawanci tana fitowa ne a fim ɗin wato Arewa 24, wato Daɗin Kowa. To kaga akwai bambanci da Kannywood ɗin dai da dai kuma Arewa 24, amma dai wasu suna dai haɗewa da Kannywood ɗin da kuma Arewa 24 ɗin kamar daidai ɗaya ne, amma kuma wasu suna bambancewa ba ɗaya ba ne. Ana fim ɗin Arewa 24 ba lallai ne kai ɗan Kannywood ba, dole sai ka sai fom, ka yi waye da sauransu, sannan za ka zama cikakken ɗan Kannywood. To kuma dai me ba shi wannan labarin ba shi muka zo ba, irin alhinin dai da ya faru shi ne inda a wannan lokacin 'yan Kannywood ɗin suka yi mata ca akan cewa dan me za ta zo ta dinga nunawa a taimake ta bacin komai da komai gashi nan ba wai farasa ta ba, tana da manyan 'ya'ya, to me yasa ma ba za su taimake ta ba? Inda a wani lokacin aka yi mata ca, sai wani ɗan Nijar shi ne dai ya tsaya mata, ana ta tallata ta, ana ta nuna ta da jama'a, har ma aka nuna an haɗa mata kuɗi ta kama gidan haya. To lallai wannan abun shi ne abu ya faru, shi ne kuma aka ji shiru, ba a ji ɗuriyar ta ba dai har wannan abin ya faru. To lallai bincike ya nuna cewa tun bayan wannan abun ta kwanta rashin lafiya sosai, inda ba ta jin daɗi, inda kuma har kuma ajalinta ya zo ya same ta, har Allah kuma ya ɗauki abinsa, cece kuce kuma ya wuce. Amma har yanzu cece kuce yana nan, tunda dai ba a ga mazan Kannywood sun zo yi mata gaisuwa ba, yi wa 'yan uwanta gaisuwa ba a gidan da ake ta'aziyya, sai dai mata 'yan uwanta 'yan fim ɗin Daɗin Kowa ne kawai aka gani, amma ba a ga wani jigo daga cikin Kannywood ɗin ya zo an yi masa gaisuwa ba. Wannan ita ce maganar dai da ake ta cece kuce ita ma a kanta, irin abubuwan dai da suke faruwa kenan. So ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha, inda za mu ci gaba da kawo muku labarai ɗai-ɗai yadda normal ake ba da labarai, amma irin wannan labaran sai gobe kuma za mu sakar muku shi kuma na gobe. AMD TV.